A shirinmu da ya gabata mun tattauna akan wasu sanannun cryptocurrencies da kuma yadda suka kasance suna bambanta da juna. Sai dai a wannan karo za mu tattauna ne akan yadda ake siya da kuma adana cryptocurrencies. Idan kana daga cikin waɗanda suke jiran bidiyon mai sauka, to wannan lokacin ka ne, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ka ƙaru da ilimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almakari Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. A shirinmu da ya gabata akan abin da ya shafi cryptocurrency, mun yi bayanin wasu kaɗan daga cikin sanannun cryptocurrencies da kuma yadda suka kasance suna bambanta da juna. Mun kuma alƙawarta muku cewa a shirinmu na gaba za mu yi muku bayani akan yadda ake siyan cryptocurrency da kuma yadda ake adana shi. Matuƙar ka kasance kana jiran bidiyoyinmu, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo domin kawo muku cikakken bayanin. Ya ake siyan cryptocurrency? Domin ka siyi cryptocurrency, abu na farko da za ka yi shine buɗe asusu da wani dandali da ake kira cryptocurrency exchange, wato irin su Bybit da wasu abubuwa haka. Wannan dandamali suna aiki kamar kasuwanni inda ake yin musayar kuɗaɗe na gargajiya kamar naira da dala zuwa cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum da sauransu. Wasu sanannun exchanges sun haɗa da Binance, Coinbase, Kraken da kuma irin su Bybit. Bayan ka buɗe asusunka, za ka buƙaci ka saka kuɗi a cikin asusun. Wannan yana iya zama a canjin kuɗin da kake da shi zuwa cikin asusunka ta hanyar amfani da katin banki ko kuma bank transfer. Bayan an tabbatar da kuɗin da ka saka, za ka yi amfani da su wajen siyan cryptocurrencies ɗin da kake so. Yanzu kuma za ka iya siyan cryptocurrency ta hanyar zaɓen nau'in da kake so, sannan ka zaɓi adadin kuɗin da za ka saya. Bayan ka tabbatar da wannan siyan, cryptocurrency ɗinka zai sauka a cikin asusunka, wato wallet ɗinka na wannan exchange ɗin. Ya ake adana cryptocurrency? Bayan ka siyi cryptocurrency, abu na gaba shine adana shi cikin abin da ake kira crypto wallet. Wannan wallet yana aiki kamar wallet ɗin kuɗi, inda za ka adana cryptocurrencies ɗinka cikin tsaro. Akwai wani nau'in wallet guda biyu, akwai hot wallet, akwai cold wallet. Yana daga cikin abubuwan da mutanenmu ba su gane ba shine idan aka ce wallet, mutane suna ɗauka wallet kawai kala ɗaya ne, kawai shine a tafi a irin Trust Wallet da kuma sauransu. Sai dai a ilimance idan za ka bi abin daki-daki, wannan wallet ɗin sun kasu kaso biyu, kuma za mu kawo muku bayanin su yanzun nan. Hot wallet suna aiki ne a online kuma suna cikin asusun da ka buɗe a exchanges ɗinka kamar Bybit kenan. Wasu kuma za ka buɗe su ne daban kamar Trust Wallet da MetaMask. Waɗannan wallet suna sauƙin amfani kuma suna baka damar yin mu'amaloli cikin sauƙi, amma kuma suna da haɗarin fuskantar hare-hare daga masu satar bayanai wanda suna cikin aiki a cikin online ɗin. Irin waɗannan wallet ɗin suna da matsala, sai dai amma idan za a shawarci mutum, an fi so mutum ya amfani da na cikin exchanges irin su Bybit da sauransu, domin suna regulating abubuwansu yadda ya kamata, zai yi wuya ka ga an kawo musu hari. Na biyun kuma shine cold wallet. Cold wallet a ɗaya ɓangaren ba sa online kuma suna ba da tsaro fiye da hot wallet. Ana amfani da su wajen adana cryptocurrencies cikin na'urorin ajiya kamar USB drives ko kuma wasu na'urori na musamman da ake kira hardware wallet kamar Ledger da kuma Trezor. Wannan na nufin cewa sai idan ka haɗa na'urarka da wannan kwamfutar sannan za ka samu damar taɓa kuɗinka ko kuma ganin cryptocurrencies ɗinka. Na gaba shine amfani da tsaro a lokacin adana cryptocurrencies. Tsaro yana da matuƙar muhimmanci yayin da kake adana cryptocurrencies ɗinka. Yana da kyau ka tabbatar cewa asusunka na exchanges ɗinka ya samu kariya ta hanyar amfani da two-factor authentication, wanda ke ƙara wani matakin tsaro ta hanyar amfani da lamba ko app na musamman kafin a samu damar shiga asusunka. Haka kuma yana da muhimmanci ka adana private keys ko kuma password ɗinka cikin tsaro. Private keys shine mabuɗin shiga wallet ɗinka, kuma idan wani ya samu wannan mabuɗin zai iya samun damar kuɗinka. Ka tabbatar cewa ka adana wannan mabuɗi a guri mai tsaro wanda ba kowa ne zai iya samu ba, kuma kai ma ba za ka iya manta inda ka ajiye shi ba. Ya ake canja wurin cryptocurrencies da kuma siyar da waɗannan cryptocurrencies ɗin? Idan kana so ka canja wuri ko kuma ka sayar da cryptocurrency ɗinka, za ka iya yin hakan ta hanyar aika cryptocurrency Daga wallet ɗinka zuwa wani wallet ko kuma cikin exchange. Daga nan za ka iya siyar da kuɗinka zuwa kuɗin gargajiya da kuke amfani da shi, sannan ka cire daga asusunka. Wani abu mai mahimmanci yayin canja wuri shine ka tabbatar cewa adireshin da kake aika kuɗin ya kasance daidai, sabida idan ka aika kuɗinka zuwa adireshin da ba daidai ba, ba za ka iya dawo da su ba. Wannan yana sa ya zama wajibi ka duba dukkan bayananka kafin ka shigar da shi yayin da kake aika kuɗinka. Wannan kuskure ya sa mutane da yawa sun rasa kuɗaɗensu ta hanyar copying wallet address ba daidai ba. Kuma wannan ya sa mutane da yawa sun rasa kuɗinsu ta hanyar manta passwords, ya ake ce musu, phrase suke ce musu, wanda suke ba da damar a shiga cikin cryptocurrency. Yayin da ka manta, shikenan ka wallet ɗinka ta tafi kuma duk kuɗinka na ciki sun ware. Kaga kenan babu yanda za ka iya dawo da shi. Da wannan muka ƙarƙare bayananmu akan abin da ya shafi yanda ake siya da kuma adana cryptocurrency. Mun kawo muku hanyoyi da yawa da za ku kare kanku wanda za su kasance tsaro ga cryptocurrencies ɗinku. Fatan kun ƙaru da su kuma za ku amfana. A bidiyon mu na gaba za mu kawo muku yadda ake amfani da cryptocurrencies gurin mu'amala ta yau da kullum. Matuƙar za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin shirye-shiryenmu. Idan wannan bidiyo ya kasance mai amfani a gare ka, ka danna mana like, sannan kai sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda za su amfana. Sannan idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan kuma kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye videos masu amfani da suka shafi technology su riske ka kai tsaye. Idan mun yi kuskure a cikin bidiyon mu, ku gafarce mu. Haka kuma za ku iya ajiye mana tambayoyinku ko kuma shawarwarinku a comment section. Mun gode.